Ana ci gaba da aikin ceto ma'aikatan jiragen ruwan da 'yan Houthi suka kai wa farmaki. A wannan Laraba ake sa ran shugaba Donald Trump zai karɓi bakuncin shugabannin Amurka a Afirka da ya gayyata. Shugaban ƙasar Kenya ya yi gargaɗi kan yunkurin kifar da gwamnatin sa ba bisa ƙa'ida ba. An samu nasarar ceto ma'aikatan jirgin ruwan da 'yan tawayen Houthi na Yemen suka kai wa hari guda biyar, yayin da ma'aikatan ceto ke ci gaba da lalubo sauran ma'aikatan da suka yi ɓatan dabo sakamakon nutsewar da ya yi bayan da aka kai masa harin. Rahotanni sun nunar da cewa jirgin dakon kayan mai ɗauke da tutar ƙasar Liberia ya lalace sosai sakamakon harin da 'yan Hutsin suka kai masa a tekun Bahar Maliya. Sai dai har kawo yanzu 'yan tawayen na Yemen da ke samun goyon bayan Iran ba su ɗauki alhakin harin da aka kai a ranar Litinin ɗin wannan makon ba. Hukumomin asibiti a zirin Gaza sun bayyana cewa kimanin Falasɗinawa 40 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai a yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Hare-haren na Isra'ila na zuwa ne a daidai lokacin da masu shiga tsakani na ƙasa da ƙasa ke fafutukar ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin yaƙin da Isra'ila da ƙungiyar Hamas mai gwagwarmaya da makamai a yankin na zirin Gaza ke yi da ya laƙume dubban rayukan fararen hula. A Talatar wannan makon ne dai Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi ganawa ta biyu da shugaban Amurka Donald Trump a ziyarar da ya kai fadar White House. Trump dai ya jima yana ikirarin ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ɗin ta dindindin tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas, wadda za ta kawo ƙarshen yaƙin watanni 21 da ɓangarorin biyu suka kwashe suna gwabzawa, wanda kuma ya laƙume rayuka da dama. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya bayyana cewa yana da yaƙinin nan ba da jimawa ba za a warware takaddamar kasuwancin da ke tsakanin Amurka da ƙungiyar Tarayyar Turai EU. Merz ya yi wannan kalaman ne yayin wata gagarumar muhawara a Majalisar Dokokin Jamus ta Bundestag, inda ya ce yana da yaƙinin amma cikin taka tsantsan cewa za a iya cimma yarjejeniyar cikin 'yan kwanakin da ke tafe ko kuma nan da zuwa ƙarshen wannan wata na Yuli da muke ciki. Kalaman na Merz na zuwa ne kwanaki kalilan bayan shugaban Amurka Donald Trump ya tsawaita wa'adin cimma matsaya kan takaddamar zuwa 1 ga watan Agustan da ke tafe. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A wannan Laraba 9 ga watan Yulin 2025 ne fadar gwamnatin Amurka ta White House za ta karɓi bakuncin wasu shugabannin ƙasashen Afirka biyar da za su gana da shugaba Donald Trump. Batun kasuwanci dai na kan gaba cikin abubuwan da ake sa ran tattaunawar tasu za ta mayar da hankali. Trump ɗin dai ya gayyaci ƙasashen Senegal da Liberia da Guinea-Bissau da Mauritania da Gabon da dukansu da ke gabar tekun Atlantika na Afirka domin yin taro na musamman. Jami'an waɗannan ƙasashen sun shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa suna tsammanin abubuwan da tattaunawar za ta mayar da hankali a kai sun haɗar da batun ƙulla alaƙar kasuwanci da zuba jari da kuma tsaro. Sai dai har yanzu fadar White House bata yi wani ƙarin haske akan batutuwan da za su tattauna da ƙasashen Afirkan ba, nahiyar da tuni manyan abokan gabar Amurka, Rasha da China suka yi ka'in da na'in a cikinta. Ƙasar China a nan kuma ta bayyana wasu sababbin matakai da za ta ɗauka domin inganta batun samar da ayyukan yi da suka haɗar da ƙara bayar da tallafin inshora da bayar da basussuka na musamman da kuma bayar da tallafi ga matasan da ke neman aikin yi. Cikin wani umarni da majalisar zartaswar ƙasar ta bayar, ta bayyana cewa wasu ƙananan hukumomi za su ƙara adadin kuɗin inshorar rashin aikin yi da ake mayarwa da ƙananan masana'antu zuwa kaso 90 cikin 100 daga kaso 60 ɗin da suke bayarwa a baya. Kana manyan masana'antu kuma za a mayar musu da kaso 50 cikin 100 daga kaso 30 ɗin da ake basu a baya. Majalisar zartaswar ta kuma ce kamfanonin da ke fuskantar gagarumar matsala ka iya neman tallafin fiye da abin da aka kayyade. Wannan matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da fafata rikicin kasuwanci tsakaninta da Amurka. Sama da mutane 1,000 ne suka kamu da cututtukan da suke da nasaba da zafi a Koriya ta Kudu sakamakon tsananin zafin da ake fuskanta a ƙasar. Mahukuntan Seoul ne suka sanar da hakan a daidai lokacin da ƙasar ta fara fuskantar matsanancin zafi tun daga farkon wannan wata na Yuli da muke ciki. An yi sanarwar gargaɗin tsananin zafi a ƙasar, inda gwamnati ta ce matsanancin zafin da ake fama da shi ka iya yin mummunar illa ga rayuwar al'umma.
Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya yi gargaɗi kan yunkurin kifar da gwamnati ta haramtacciyar hanya ko kuma ta hanyar zaɓa kundin tsarin mulkin ƙasar. Yana mai ikirarin cewa wasu ne suka ɗauki alhakin nauyin zanga-zangar da ake yi a ƙasar. A baya-bayan nan dai Kenya na fama da jerin zanga-zanga wacce ta samo asali daga boran matasan ƙasar wanda suka yi kan matsin tattalin arziki da cin hanci da kuma cin zarafin da jami'an 'yan sanda ke yi. Matasan dai sun yi boran ne tun a watan Yunin bara, biyo bayan yunkurin gwamnati na yin sababbin dokoki da tsare-tsaren haraji da ya janyo fushin al'ummar ƙasar. A wancan lokaci jami'an tsaro sun yi amfani da ƙarfin tuwo wajen murƙushe boran, abin da ya janyo asarar rayuka da ya sanya a bayana ma matasan suka fito domin tuni da waɗanda aka halaka a zanga-zangar ta bara. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Latifa Mustapha Jafar ta fassara ta kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a je a Najeriya wata takaddama na can ta barke bayan da gwamnatin ƙasar ta sanar da rage adadin shekaru na shiga manyan makarantun gaba da sakandare daga shekaru 18 zuwa 16. A fagen shirye-shirye muna tafa da shirinmu na abu namu maganin akwabe mu da kuma shirin darasin rayuwa. Amma za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu daga tarayyar Najeriya. Inda a wani abin da ke zama gagarumin koma baya, gwamnati ce ta yi amai ta lashe da ta ce akalla kaso 40 cikin 100 na yara a ƙasar na fama da rashin isasshen abinci da ke gina jiki, duk da ikirarin sauƙin farashin abincin da gwamnatin ke cewa an samu. Talauci na da tilasta wa iyaye da ma yara shiga yanayi na rashin tabbas a ƙasar. Daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Zuwa shekarar ta shuɗe dai, tarayyar Najeriya na da yara sama da miliyan 30 da ke ƙasa da shekaru 5 a duniya. Yaran kuma da daga dukkanin alamu ke fuskantar barazana a ƙoƙari na kaiwa gida mara yin tasiri cikin ƙasar. Gwamnatin tarayyar Najeriya dai ta ce ƙasar na kallon ƙaruwar annobar yunwa ta shafi kusan kaso 40 cikin 100 na ɗaukacin yara a ƙasar. Mataimaki na shugaban tarayyar Najeriya da ke jawabi a yayin wani taro na ƙoƙarin samar da abinci a zauren majalisar wakilai ta ƙasar dai, ya ce ana ta ɗibga asara ta kai dalar Amurka miliyan 56,000 a shekara sakamakon ƙaruwa ta yunwar yaran. Alama dai kallon rashin tsaro da ma manufofi na masu mulki na ƙasar da suka yi nasarar ƙara jefa talauci a cikin tarayyar Najeriya da ruwa da tsaki da sabon ƙididdiga da ke tada hankali. Honorable Inuwa Garba dai da majalisar wakilan tarayyar Najeriya ne daga Gombe.
Wanda ya fidda alƙaluma cewa kashi 40 cikin 100 na yara suna fama da tamowa, ina ga kamar calculatorsa baya aiki daidai ko kuma shi lissafinsa ya rikice. Ai an wuce maganan kashi 40 cikin 100, domin idan ka ga yara sun zauna lafiya a harkan ilimi ko harkar rayuwarsu ko harkar lafiya, to iyayensu za ka duba. To sai ka duba yanzu a Najeriya, a iyayen mutum nawa ne hankalinsu yake kwance, mutum nawa ne suke cin abinci sau uku a rana, mutum nawa ne suke iya biyan ko da kashi 30 ne cikin 100 na bukatunsu.
A cikin watan Yunin bara ne dai wani shiri na Banki na Duniya na yakar yunwar ya yi tsayawa irin tagwamin jaki. Kuma tsayawa ta shirin da tun da farkon fari ya nasarar rage yunwa a wasu jihohi ɗaya har 12 ne dai ya kai ga sake ta'azzarar annobar a tunanin da Adamu Dawo da ke taka rawa a ƙuri na ƙare yunwar.
Gwamnatin Najeriya tare da Bankin Duniya suka haɗa hannu da jihohi, aka fara aiki a jihohi a Najeriya kamar 12, amma daga baya 11 ne suka yi tasiri akan aiki. Shekara 3 aka ware ana ta yaƙi da ciwon tamowa ɗin nan. An yi aiki sosai, June aka ɗan samu rata. To daga wannan lokacin ka zuwa yanzu wacce tamowa ta ƙaru ba za mu ci musu ba.
Ya zuwa yanzu dai mafi yawa na jihohin da ke sassan arewa maso gabas da ma arewa maso yammacin tarayyar Najeriya na zaman na kan gaba cikin annobar yunwar. Kuma duk da sauka cikin farashin na abinci, karuwar talauci a tsakanin iyaye ya saka da kamar wa iya samu na abincin da ke gidan jiki na yara a ƙasar. Sai da ta kai ga Abuja tura wani agajin gaggawa na abincin domin amfanin yara miliyan 1.5 da kusan dukkanin suke sassan arewan guda biyu. Abdulgani Abubakar dai yana aiki da ƙungiyar Save the Children a Sokoto, ɗaya kuma a cikin jihohin da ke kallon ƙaruwar annoba a tsakanin yaranta.
Idan ka shiga ƙauyukan da ka shigowa, za ka ga yara da iyayensu suna ta yawo, wasunsu ba takalma, wasunsu ma ba sutura, suna neman abinci ko abin da za su siya abinci. Sannan kuma wani gehe idan ka tafi za ka ga yara su kaɗai ne, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kowane cikin group nashi suna yawon neman abinci. Idan dare yayi za ka isko su kwakkwance bisa titi da kuma wasu wurare haka inda rayuwarsu ke cikin haɗari.
Babban fata idanu na masu mulkin tarayyar Najeriya ya zuwa yanzu dai Na zaman wani sabon shiri na kai abincin yaran zuwa matakai na ƙananan hukumomi da ke a karkara. Shirin da gwamnatin ƙasar ta kaddamar cikin watan Nuwamban bara ne, amma kuma har zuwa yanzu ya kasa wuce mataki na takarda. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda wata takaddama ta ɓarke bayan da gwamnatin ƙasar ta sanar da rage adadin shekaru na shiga manyan makarantun gaba da sakandare daga shekaru 18 zuwa 16 a ƙasar. Gwamnatin ta yi gargaɗin ba za ta lamunci dukkan ɗaliban da shekarunsu bai kai 16 ba. Shin menene alfanun wannan da aka sinsa ga tasirin ilimi da ma rayuwar yaran ƙasar? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Bayan kwashe lokaci mai tsawo ne dai ana takaddama akan wannan batu na adadin shekarun shiga manyan makarantu a Najeriya, ma'aikatar kula da harkokin ilimin ƙasar ta sanar da ɗaukan wannan mataki. Ministan kula da harkokin ilimin boko na Najeriya, Tunji Alausa, ya bayyana cewa akwai hangen nesa a dalilan ɗaukan matakin, abin da ya buɗe wata kafa ga wasu iyaye da suka daɗe suna nema, musamman waɗanda ke ma yaransu zuƙe ta malli, wato su tsallake shekara domin kammala karatun sakandare. Dr. Balaraba Shehu Kakale na cikin masu baiwa ministan ilimin boko na Najeriya shawara akan harkokin ilimi.
Tun an daɗe ana yin shi saboda cewa ya kamata a ba wasu yara dama tun da wuri su shiga university. Asalin ilimi can kaifin ƙwaƙwalwa yara ba ɗaya take ba. Wannan tsarin an shigo da shi domin yara waɗanda suke yan baiwa, misali ake ce gifted ɗin nan, suna da kaifin kwakwalwar da karatunsu za su yi masu yan uwansu zata har suna shiga university. Amma tsakanin Allah ba wai na kowa da kowa ba ne ya shiga a shekara 16. So mafi yawancin yara ko da za su kai shiga university sun kai 18, su ma sun ɗara haka.
Batun adadin shekaru na shiga jami'o'i da manyan makarantu a Najeriya dai na da sarƙaƙƙiyar gaske, musamman bisa buƙata ta barin ɗalibai su mallaki hankalinsu don kaiwa mizanin da za su iya sanin abin da ya kamata don fuskantar rayuwar jami'a wacce ta bambanta da ta sakandare. Malam Aminu Sani Kwantagora malami ne a jami'ar Badamasi Babangida da ke Lafai.
Bai da wani alfanu. Ai can da da ake 18 ɗin, ai akwai hikiman yin haka nan. Su jami'o'i da manyan makarantu ai suna ba da digiri ne ko kuma takardar diploma ko na NCE bisa ga abu biyu: tarbiyya da kuma karatu. 18 ɗin ai ana tunanin shi yaro ya kai munzalin ya mallaki hankalin kanshi, ya balaga, zai iya bambance abu mai kyau. Masu zuwa da ƙananan shekaru za ka ga tunda ba su mallaki hankalin kanshi ba, in sun je can sukan iya haɗuwa da wasu gurɓatattu, gurɓata tarbiyyar da aka riga aka ba su daga gida, tunda shekarun bai kai ba.
Akwai masu tunanin cewa wannan tsari zai iya taimakawa wani sashi na Najeriya da aka yi masa fintinkau a tsarin ilimin boko. Kamar yadda Malam Ibrahim Adamu Musa, mataimakin shugaban ɗaya daga cikin kwalejojin koyar da malinta ta Najeriya, ya bayyana.
Tunda in an ce gwamnati, kaga sharaɗi ne wanda mutum ba zai musanta ba. Amma ɗan shekara 15 ko ɗan shekara 14 ma yana iya yi abin da ma ɗan shekara 16 ba zai iya ba. Wasu wurare da dama ta fannin ilimi, ta fannin zamantakewa.
Amma shin menene ra'ayoyin iyayen yara da tuni wasu ke fushi wasu kuma na ɗoki bisa ga wannan tsari da aka bullo da shi?
Abu ne mai matuƙar haɗari, saboda idan aka ce shekara 16 yarinya ko yaro ya shiga jami'a, kusan bai ma mallaki hankalin kansa ba. Idan ba a samu karatun ba kuma za a iya samun abin da ba a yi tsammani ba. Kamata ya dai a bar shi a shekaru 18 kamar yadda yake a baya can.
Ko in ce shawara ne mai kyau, saboda zai ba da ma yara, musamman yara mata, daman shiga jami'a da wuri, su gama da wuri, su yi aure ma da wuri.
Najeriya dai na son ɗaukan batun cancanta ne da hazaƙa, ba wai shekaru ba, a batun tsarin ilimin jami'o'i da manyan makarantun ƙasar. A daidai lokacin da mutane da yawa ke son ƙasar ta koma akan me ka iya ba wai me ka karanta ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To ma sauraro, kadda ku sha'afa, waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW tare da ni Binta Aliyu Zurmi a cikin shirinmu na rana. Kuma za a iya kasancewa da wannan shirin kai tsaye a shafinmu na YouTube DW Hausa da ma shafinmu na Facebook DW Hausa, game da babban shafinmu na intanet dw.com/hausa. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan numfasa.
To madalla, a Kamaru a yayin da babban zaɓen ƙasar ke karatowa, shugaba Paul Biya ne ya yi tir da ƙoƙarin da ya ce wasu ke yi na haddasa rarrabuwar kawuna da rikici a ƙasar. Tuni dai 'yan ƙasar suka fara mayar da martani kan wannan batu, musamman ma sake tsayawa takara da shugaba Biyan ke da muradin yi. Wakilinmu a Duwala Zakar Sadu ya aiko mana da wannan rahoton.
Wannan al'amari na da jefa al'ummar Kamaru cikin rudani da fargaba, wanda suke tambayan kawunan su kan yadda wannan zaɓen zai gudana. Ga Muhammad Usaini Waziri, mataimakin shugaban karamar hukumar Yawun da na biyu, ya danganta kalaman batanci da 'yan adawa ke yi kan jam'iyyar su wata dabara ce na hawa kan mulki.
Kasan waɗanda suke ta fannin 'yan adawa, duk abin da suke buƙata su hau kan mulki ne. To mu kuma da muke cikin jam'iyyar da take tafiyar da mulkin ƙasa yau kusan shekara 43, duk an da za a yi mu kuma mu kare ne. Wannan daidai ne irin su maganganun da yake wucewa, kuma da ganin cewan shi mai ƙasa mu Paul Biya, wanda yake shine president national mu, cewa ya ɗau shekaru.
Ba yau aka fara musayar kalaman batanci tsakanin 'yan siyasa a Kamaru ba, to sai dai 'yan kwanakin nan ya ɗauki sabon salo yayin da zaɓen ƙasar ke ƙara matsowa. Sule Yaro Matan Hausa na jam'iyyar MRC ya ce
abu ya zo ƙarshe, ƙura ta kai bango kenan. Muna ji daga wannan tafiyan shi ya ka kai sanji kan Allah ya da wannan zaɓe dai ko a ɗaga ta domin ba za a samu ba samu yarjejeniya ba, amma shiga mai ƙasa har ya ci zaɓen nan a halin da yake cikin nan kan bai zai ba.
Ismail Muhammad mai nazari kan harkokin siyasa Kamaru ya ce yanayin tsufa da gajiya na nuna cewa ko da Paul Biya ya lashe wannan zaɓe ba shine zai tafiyar da ƙasar ba.
Kowa ya san cewa a ƙasar Kamaru Paul Biya ga yanayin tsufansa da kuma gajiyan da ya kawo cewa ba shi yake gudanar da mulki ba. In kai la'akari kuma da wato jawabin da tsohon minista Ciroma ya bayar ga manema labarai, inda yake cewa a halin yanzu Kamaru dangi biyu ne suke gudanar da mulkin Paul Biya, dangin matan shugaban ƙasa da kuma danginsa shi shugaban ƙasan.
Abubakar Usman ɗan siyasa ɗan asalin arewacin Kamaru mai fafatukar ganin cewa mulki ya dawo arewa ya ce Paul Biya ko da yaƙi da yaso zai bar mulki.
Le veut ou non, il partira. Et ça, j'en prends l'engagement devant vous.
Yaƙi da yaso zai bar mulki, na ɗauki wannan alkawari a gaban ku. Idan kuma ya ce ba zai bari ba, za mu kai shi bango. Komai na kan tebur, dole Biya ya bar mulki. Al'ummar Kamaru sun yi haƙuri tsawon shekarun da ya kwashe kan karagar mulki. Ina so na yi kira ga iyalan shugaba Biya da su taimaka masa barin mulki cikin mutunci.
Dignité humaine.
Akwai shakku sosai dangane da ko da shugaba Biya na iya tsayawa zaɓe kamar yadda ministan sadarwa kuma kakakin gwamnatin Ray Emmanuel Sadi ya bayyana, amma kuma Jacques Fame Ndongo, kakakin jam'iyyar RDPC da ke mulkin ƙasar, ya ce babu tantama Biya na cikakken ɗan takarar zaɓen su, saboda haka babu shakku dangane da takararsa. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To daga jamhuriyar Kamaru yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda ministan kula da harkokin kasuwanci na ƙasar ya ziyarci babbar kasuwa ta birnin Yamai domin jin halin da 'yan kasuwa suke ciki a wani mataki na samar da wata dama ta buɗe hanyar tattaunawa a tsakanin ministan da 'yan kasuwa domin sanin irin matsalolin da suke fuskanta da ma hanyoyin da za a bi domin magance su. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Wannan ziyara ta ministan kula da harkokin kasuwanci da masana'antu na ƙasar ta Nijar Abdullahi Saidu a babbar kasuwa ta birnin Yamai ta ba da damar a tattauna da su 'yan kasuwa domin sanin takamaiman irin matsalolin da ke damunsu da kuma duba hanyoyi tare domin samun mafita.
En ce qui concerne l'activité même commerciale,
A game da batun harkokin kasuwanci, kowa ya san idan aka ce kasuwanci akwai batun shigo da kayayyaki da kuma biyan haraji, ko a can wajen duwan ko kuma haraji na ma'aikatar kula da haraji. To a nan 'yan kasuwa sun bayyana matsalolin da suke fuskanta, musamman ma a fannin gidan duwan idan kayansu sun shigo, musamman yadda a baya ake tsarin shigo da kayayyaki da ake kira kayan kwamba ya tayar da jijiyoyin wuya daga 'yan kasuwa.
Ça crée des difficultés.
Su dai 'yan kasuwa baya ma ga matsaloli na cikin kasuwar kamar matsala ta tsaro da suka nema a inganta harkokin na tsaro, sun kuma taɓo matsaloli da suka fi addabar su kamar na fannin duwan ɗin ko kwastam da kuma haraji, wanda suka ce wannan matsala ita ce ta fi cinye musu tuwa ƙwarya.
Wanda a cewar Alhaji Abdullahi Hassan da aka fi sani da suna Alhaji Dudu, wakilin 'yan kasuwa na babbar kasuwa ta birnin Yamai, sai fa an yi haƙuri na wayar da kan 'yan kasuwa kafin ɗaukan duk wasu sabbin matakai a kansu.
Biska in ka diba 'yan kasuwa kashi 80 da goma ba su yi lakwal ba. Shine.